To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, barkamu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da ya saba zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da ya saba gayyato muku masana ta fuskoki daban-daban da suka hada da 'yan siyasa, masana harkokin tsaro, tattalin arziki da makamantansu, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa, har ma a wani lokacin da nishadantar da ku masu kallonmu. To a yau za kamar kullum za ku kasance da ni Umar M Gombe a cikin shirin namu na wannan yammaci, wanda kuma za mu yi duba ne akan ƙalubalen tsaro da kuma naɗin sabon minista na tsaro ɗin, wato Janar Christopher Musa, wanda kuma aka sauke tsohon gwamnan jihar Jigawa, wato Muhammad Badaru Abubakar. Za mu kalli waɗansu daga cikin matsaloli na tsaron, kama daga Boko Haram har zuwa kan 'yan bindiga da ake ganin suna cin karensu ba babbaka, da kuma yadda yanayin sha'anin tsaron ma ya sauya. Har ma za mu ƙetara zuwa ƙasar Benin, inda za mu duba wani juyin mulki da aka ce ko kuma da bai samu nasara ba. A domin tattaunawa akan wannan maudu'i mun gayyato masanin harkokin tsaro ɗin, wato Dr. Yahuza Ahmad Getso, domin duba wannan maudu'i tare da shi, wanda kuma ya ɗan kwan biyu bai shigo gidan namu ba. To Dakta, barka da shigowa.
Malam Umaru, barkanmu da warhaka. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da wannan lokaci.
To madalla. Dakta, bari mu fara kallon, ko da yake a jiya aka sako waɗansu daga cikin 'yan mata, ko mu ce wani kashi har su 100 na St. Mary da aka yi garkuwa da su a jihar Neja. Kafin haka an sako 'yan matan nan su 24 waɗanda ko 25 dai, ɗaya dama ta kubuce, aka kwato ragowar 24 ɗin har an damƙa su ga iyayensu. Yanzu a Niger.
Kwato su aka yi kuwa?
Ya, to shine abin da muke so mu ji.
To.
Amma ga tambayar dai, shin wato gwamnati tana da wasu hanyoyi da take iya kaiwa ga waɗannan 'yan bindiga ta karɓo su ta hanyar lalama, ko da ƙarfin soja ne kamar yadda suke ikirari suke sawa wajen samun irin waɗannan sakamako?
To, magana ta gaskiya, abu na farko da ya kamata mu ƙara jaddada bita a kan shi shine ita matsalar tsaro a arewan tsakiya, arewa maso gabas da kuma arewa maso yamma tana nan fa yadda take, bata canza zani ba.
Bata canza ba.
Bata canza zani ba. Domin hatta ƙananan hukumomin jihar Katsina waɗanda suka yi da'awar cewar sun yi sasanci, abin da ni kuma nake na yi wa laƙabi da shashanci.
A'a.
Shashasha ne da shashasha suka haɗu suka yi shashanci.
To.
Za ka samu cewar kusan dukkanin ƙananan hukumomin da suka yi wannan shashancin, babu wata ƙaramar hukuma wacce saba alkawari bai shigo ciki ba, musamman ta fuskar ko su masu riƙe da makamai ko kuma ta ɓangaren gwamnati ko kuma ta fuskar al'umma.
Amma
babban damuwar
Eh, an samu sauƙi.
An samu sauƙi, amma sauƙin bai da amfani.
To bari mu ji babban damuwa.
Sai abin da ba a rasa ba. Eh, tabbas an samu sauƙin ɗaukar mutane don kuɗin fansa. An samu raguwar yi wa mata fyaɗe. An samu raguwar kai har-hare. Amma yanzu, Malam Umar, Sai ɓarawo ya shigo gidanka. Allah ya kiyaye.
Na'am, amin.
Sai zo ya taɓa ka, shi Umar Gombe, Umar Gombe, tashi. Kana farka sai ka ce, kai wane ne? Ya ce, ni ɓarawo ne. Sai ka buɗe idonka sosai. Sai ka ga su 40 ne, ba ma shi kaɗai ba. Kowannensu da AK-47. Sai suka leƙa ɗakin matarka, sai suka ce, akko matan nan taka tana da kyau. Suka leƙa rumbunka, suka ce, a ka tara kayan abinci mai yawa. Sai ɗayansu sai ya ce, ai buhun motar nan da muka zo da ita za ta ɗauke mana a kayan abincin nan. Sai ɗaya ya ce, a'a, ai yanzu ba magana ɗaukar kayan abinci muke yi ba. Sai ɗaya ya ce, za mu kashe ka. Sai ɗaya ya ce shi ko yana son ya kwanta da matarka. Sai ɗaya ya haska fitila, sai ya hango yarka, sai ya kalle ta ya ce, ka ga ma yarinya ƙarama, ya ba ruwana da tsohuwa. Sai ya daɗa dallara fitila a wani ɗakin, ya ce, ai matan naka guda biyu ne, wani daban.
Wannan du'a misalin.
Duk misali nake baya. Eh. Sai shikenan, sai can za ka miƙe, sai suka ce kar ka miƙe, yanzu dai mu abin da za mu yi, za mu je mu sata a gidajen makwabta. Amma in mun yi satar, tunda gidanka shine yake da hanya, za mu biyo ta gidanka, za mu ɓoye kuɗi, za mu ɓoye abinci, randa kuma muke so za mu zo gidanka mu zauna mai fira. Sai suka fito daga gidanka, suka ɗauki bindigarsu, sai suka yi gaba, sai suka je gidan Malam Tanko wanda yake gida 10 ko 40 tsakaninka da shi. Sai ya zama da rana sanda kake dawowa gona za ka gansu da bindiga AK-47, da daddare za ka iya jin harbin bindiga AK-47. In ka tafi gona za ka gansu a guraren da suke zaune da bindigoginsu na AK-47. Anya Malam Umar, kana cikin kwanciyar hankali?
A dai wannan misalin da ka yi.
Eh, to ai iri ɗaya ne ai.
Iri ɗaya ne da wancan?
Iri ɗaya ne. Kun yi sulhu da su, kai ba za su taɓa ka ba, ba za su taɓa matarka ba, su taɓa 'ya'yanka ba, amma suna ci gaba da yawo da makamai, 'ya'yanka suna gani, kuma suna tsallakawa gidajen makwautanka suna yin ɓanna, kuma su biyo ta gidanka, kuma gidanka shine hanya su wuce.
Yanzu haka.
Me tabbacinka na cewar wata rana ba za su iya kawo wa gidanka hari ba, tunda ba su ajiye makamin ba?
Amma dole idan
Saboda ka duba da wannan, ƙananan hukumomin da suka yi wannan shashancin sun yi musu abu uku zuwa huɗu. Na farko, suna tsallake wannan ƙananan hukumomin su je ƙaramar hukuma ta gaba wacce ba a yi shashancin ba, su je su ɗauko mutane, su sato shanu, su kashe na kashewa, su zo ta nan su wuce. Na biyu, suna zuwa ƙauyukan ƙananan hukumomin da aka yi shashancin, su je gurinsu su karɓi ko su tilasta su ba su wani rago a yanka, ka yanka, ka feɗe, ka gasa musu ko ka soya ka kai musu. Malam Umar, ina magana sulhu? Malam Umar, ana samun yanayi irin wanda ake ci gaba da yi wa mutane ɗauki ɗaiɗai a gonaki. Yanzu haka da nake magana da kai, a yankin ƙaramar hukumar Malumfashi zuwa Kankara zuwa Bakori zuwa Ɗan Musa zuwa Matazu Musawa, akwai guraren da an sa musu harajin miliyoyin kuɗi, sai sun biya za su ɗauki amfanin gonarsu. Kuma fa an yi wancan sulhun su ma a gurinsu. Sannan kuma babu wani gari daga cikin waɗannan garuruwan wanda yanzu kowa yake kwanciya yana masori.
Babu.
Ana dai kwanciya. Tabbas an buɗe kasuwanni, ana zuwa garuruwa daga gari zuwa gari wanda da ba a yi. To amma fa babu tabbas, domin ana yi wa mutane ɗauki ɗaiɗai akan hanyoyin garuruwan, kuma a ce an sace su ne don a biya kuɗin fansa kafin a karɓe su, ko kuma a yi amfani da mutanen garuruwan da su aka ce an yi sulhu, a ce musu za a kawo wani kayan, an kawo ku ɗauko ku kawo mana kayan nan. Fa mafi yawanci bindigogi ne. So kana taimakawa maƙiyinka yana yaƙan maƙwabcinka. Ran da maƙwabcinka ta ƙare, Gurin wa zai dawo?
Gare ka.
To na maganar sasanci ya zama shashanci.
Ya Kamata a yi wannan sasanci?
Yanda ya kamata a yi sasanci.
Ɓangarorin gwamnati sun rabu gida biyu.
Ɓangare tara ne ya kamata a yi amfani da shi, abu tara ne ya kamata a yi don a yi sasanci a bashashanci.
To, mu ji.
Wannan abubuwa guda 9 zuwa 11. Abu na farko, a yi abin da ake cewa criminal profiling.
To, me kenan? A tantance,
Ƙididdigar sassaƙa sala na gane su wane ne masu aikata laifin, kamar yadda Dr.
Ta su asalin masu laifin.
Yahuza Getso ya sha faɗa a nan da ma kafafen yada labarai na duk faɗin duniya, cewar babu wani ɗan ta'adda wanda yake riƙe da makami wanda yake bako.
Duk 'yan gida
Duk 'yan Najeriya ne, kashi 99.9 'yan Najeriya ne. Masu shigo da makamai su waɗannan kana iya kiransu cewar akwai baƙi mafi yawanci. Masu sai da makaman 'yan gida ne, mai shigowa da shi daban, mai saidawa daban. Wanda yake ɗaukar makamin daga guri zuwa guri ɗan gida ne. Wanda yake karɓar makamin ɗan gida ne. Saboda haka dole ne a fara yin abin da ake cewa criminal profiling, a yi musu ƙididdiga na saƙa sala, yadda zuma yake shiga lungu da saƙo jikin anya ya baza kashin shi in ya ji hayaƙi. Haka ya kamata a yi, a gano waye ma ne ɗan ta'adda.
To, ɗaya kenan.
Saboda sau da yawa mutane suna yin wasu maganganu, kuma ina Allah wadai da masu yin su, cewar Fulani ne 'yan ta'adda. Wannan ganganci ne.
Ƙwarai kuwa.
Wannan zalunci ne. Wannan keta yarjejeniyar mu'amalar zamantakewa ne. Wannan cin amana ne. Wannan ba daidai ba ne. E, akwai 'yan ta'adda a cikin Fulani, akwai 'yan ta'adda a cikin Hausawa, akwai 'yan ta'adda a cikin Yarabawa, akwai 'yan ta'adda a cikin Inyamurai, akwai 'yan ta'adda a cikin Kanawa da Sokotawa da Zamfarawa da Kabawa da Katsinawa da Kadunawa da sauransu. Kuma sun haɗar da Fulani da sauran yaruka.
Haka ne, amma za a ce mafi yawa.
Saboda ai idan ba Fulatani ne yake riƙe da bindiga, duka ba Fulatani ne ke riƙe da bindiga?
A gaskiya.
Sauran Fulanin da ke tallan nono da fura da sauran yin kiwo, wanda su ma ake zuwa a ƙwace musu shanu, kawai sai kai musu kuɗin goro kamar da su da 'yan ta'adda?
A bai dace. Bai dace ba.
To wa yake su waɗannan 'yan ta'adda masu riƙe da makamai ba su buƙatar lafiyarsu ne?
Suna buƙata.
Ba sa rashin lafiya? Ba sa jin yunwa?
Lallai.
Bindigar da suke harba albarushin baya karewa?
Tabbas.
Motar da babur ɗin da suke hawa da motoci babu man fetur ne?
Ƙwarai.
Saboda akwai masu motoci a cikin su fa, a cikin dazukan yanzu haka. Hilux Hilux da sauran motoci masu tsada, irin yadda kake hawa mota a gari. Suna nan suna hawa motocinsu suna yawo.
A cikin dajin.
A cikin dajin, kuma suna ma shiga gari.
Kai ka bi diddigi ka tabbatar
Sosai kuwa, gwamnati ma ta san haka, duk jami'an tsaron Najeriya sun san na san haka, kuma sun san na san sun san haka, kuma sun san suwaye 'yan ta'addan, kuma sun san na san sun san 'yan ta'addan. To kaga wannan rashin adalci ne. Da fura da suke sha, da nama da suke ci, da noma da suke, da waye da suke, duk su kaɗai suke yi? Ai akwai masu tallafa musu, kuma ba duka Fulani ne ke tallafa musu ba.
Gaskiya ne.
Kuma Fulani nawa suka kashe 'yan uwansu? To kaga social security profiling. Na biyu, a yi abin da ake cewa social profiling.
To, shi kuma?
Wancan criminal profiling na mai laifi, wannan social profiling, a gane menene matsalar yanayi wanda ya jefa su cikin aikata abin da suke yi. Duka wannan fa ba wai a yi shi a baki ba.
Ya A rubuce.
A yi shi a rubuce. Akwai, ya zama akwai bayanan nan a hannun malamai, a hannun shugabannin majami'u, a hannun sarakuna, a hannun shugabannin hukumomin tsaro mabambanta na zube ban kwarya, na je kana yi ka, da kuma masu gafaka. To sannan sai ka dawo.
Sai na uku.
Sai na uku, sai a zo sai a Bi hanyoyin da ake bi ana samar da kayan abinci da sauransu, a kayan, musamman kayayyakin makamai da na ƙwaya da sauransu, sai a bi sai a daƙile. Kuma duk wanda aka kama a ɗauki matakin babu sani babu sabo a kan shi. Na huɗu, sai a gayyaci zama inda za a gayyato su masu aikata laifi da wakilan garuruwan da ake aikatawa laifi. A zauna a matakin akwatu, a ɗaga zaman zuwa matakin mazaɓa, a ɗaga zaman zuwa matakin ƙaramar hukuma, a ɗaga matakin zuwa mazaɓa, ɗan majalisar jiha da ɗan majalisar tarayya da ɗan majalisar dattawa. A wannan su ne hanyoyin da muke bi muna samar da shugabanni. A yi na tsari na jiha-jiha wanda za a yi wannan zaman, wanda a zaman ana buƙatar abubuwa guda takwas.
A zaman.
A zaman. Abu na farko, ana buƙatar takardar yarjejeniya da kuma gayyata ta zaman. Mun aika muku da takardar gayyata, kun aiko mana da takarda, kun yadda za a zauna. Wannan takardun guda biyu abu ɗaya kenan. Abu na biyu, a samu takarda mai ɗauke da bayanin cewar za a zauna da tsakanin masu aikata laifi na ƙaramar hukuma kaza da waɗanda ake aikatawa laifi. In an tashi zaman nan, an ce za a yi shi a ƙofar gidan Malam Umaru Gombe da ƙarfe 9 na safe rana kaza ga watan kaza. Sannan a wannan takarda a jera layuka masu gidaje guda biyar. Gida na farko serial number, ma'ana lamba na ɗaya, lamba na biyu, lamba na uku har na ƙarshe.
Haji.
Gida na biyu sunan mutum, mutanen da suka taru a gurin. Gida na uku adireshi, garin da wannan ya zo, ko mai laifi ko mara laifi. Gida na huɗu lambar waya. Gida na biyar matsayi na wanda ya zo. Gida na shida sa hannu. A ƙasan wannan takarda ya zama akwai gurbi inda basarake da ke kula da wannan yankin zai sa hannu. Mai kuɗi ko wani attajiri ko sarkin makera ko sarkin manoma wanda za a sa babba a wakili, shi ma zai sa hannu. Hakimi zai sa hannu. Ɗaya daga cikin manyan jami'an tsaro a madadin jami'an tsaro zai sa hannu. Sannan shugaban ƙaramar hukuma ko wakilin shugaban ƙaramar hukuma mai kula da al'amuran mulki zai sa hannu.
Shi ma
Hudu kenan? To, sannan zai zama, wato ya zama dole akwai amintaccen guri ne inda za a zauna.
Amintaccen waje.
Eh, amintaccen waje, amintacce ga mai laifi, amintacce ga wanda ake wa laifi, amintacce ga jami'an gwamnati da wakilan al'umma.
Inda ke
Sannan abu na gaba, a tabbatar da cewar gurin nan da za a zauna akwai sakatare, akwai shugaba. Yadda zai zama shugaba yana da ikon tsawatarwa wanda duk yayi abin da ba daidai ba, ko ya kalmar da ba daidai ba, ko kuma yayi wani abu da zai ci zarafi ko ya taba mutunci ko ya zama ya bakanta ko ya nemi bata ko munana ɗaya daga cikin mahalarta wannan taro.
Shi kuma sakatare yana
Sakatare shi kuma zai zama yana ɗaukan bayanai. Don haka bayanan shine abu na gaba, minute of meeting, wanda zai zama cewar an zauna da wane da wane rana kaza da kaza da kaza, an yi yarjejeniya karɓaɓɓiya, za a yi kaza, za a yi kaza, wane ya yadda zai yi kaza, wane zai yi kaza, wane zai yi kaza, wane zai yi kaza.
Haka ne.
To sannan makomar makamai, dole ne a tanaji makaman da ke hannun masu aikata laifi. Aƙalla za su ajiye kashi 70 cikin 100, su riƙe kashi 30 cikin 100 kafin yarjejeniyoyi su tabbata, saboda gudun kada wani ya kai musu hari ba su da abin kare kansu.
Gaskiya ne.
A karɓe akalla kashi 70 cikin 100, kuma su tabbatar da sun ba da kashi 70 din. In aka bincika aka samu saɓanin haka, sun ci amanar zama da yarjejeniya da aka yi. To ina mafita? To aka yi wannan, sai kuma abu na gaba, gwamnati ta samar da tsari na kai tsaye. Wani sanata a fadar a gaban a zauren majalisar dattawa ya yi wata magana da ta min daɗi.
Ta wani sanata?
Eh, na harba kafa.
Na ɗaga hannu, ne tsalle, ne tafi, na buga ga hannu.
Me aka yi? Me ya ce?
Ya ce mun san 'yan ta'adda, mun san inda 'yan ta'adda suke, mun san suwaye 'yan ta'adda, mun san me 'yan ta'adda suke yi, kuma mun san me 'yan ta'adda suke so. Saboda haka idan muna buƙatar yin abin da ya kamata, to kamata ya yi mu duba waɗannan abubuwan, ita ce hanya mafita.
Oh, sadda ake tantance Christopher Musa.
Eh, a cikin maganganu.
Eh, ƙwarai.
To gwamnan jihar Zamfara da gwamnan jihar Katsina sun fito su ma sun yi magana irin wannan, amma da sanatan da gwamnan Zamfara da na Katsina duk sata amsa suka yi fa.
Kamar ya?
E, ai wannan makarantar Dr. Yahuza Getso ne aka shiga aka sata amsa. Jarabawa ce ake yi, duk suka leƙo suka saci tawa. Saboda shekara ta 10 kusan 4 zuwa 17 ina magana akan wannan.
Gaskiya ne.
Saboda haka kaga ba wai bakon abu ba ne kwarewarsu ko isarsu ko mulkin su yasa suka iya faɗin wannan. A'a.
To me yasa ba za a neme ka ba kai ka bada wasu daga cikin?
To ai in nema na din nema an neme ni na bada, amma ba amfani da abin da aka bada ba. Ba zan ce ba ne jami'an tsaro ko hukumomin da ya kamata ba su tuntuɓe ni ba. Sun tuntuɓe ni, amma tuntuɓar ba ta yin amfani.
Na gane.
Saboda wasu lokutan ma zan ce ga masu aikata laifin can za su aikata laifi, kuma su aikata laifin ba a yi abin da ya kamata ba.
Kafin ma su aikata ɗin.
So da yawa, sau da yawa. Ai su shugabannin hukumomin tsaron in suna ji na suna kallo na, sun san waye Yahuza Getso, kuma sun san abin da nake yi tare da su.
Yanzu mu koma kan waccan maganan da kace ba kwato su aka yi ba, karɓo su aka yi. Me bambanci?
Yaran makarantar Maga da na St. Mary.
Da na St. Mary, yes.
To dalilin da yasa na ce ba kwato su aka yi ba, in kwato su aka yi, kaga misali yanzu Malam Umar, yanzu waɗancan da na bada misali suna gidanka, in za ka kwaci kanka ai dai ka kwaci kanka da bindiga da ta fita su.
A sosai kuwa.
To in kwato su aka yi, da aka kashe, kuma ina gawar?
Ɗaya kenan.
Idan kuma ana da dabarar da za a iya kwato su, to ya aka yi yanzu haka muna da wanda sun kai shekara 2, shekara 3 a hannun 'yan ta'adda? Ya ba a yi amfani da wannan dabarar an karɓo su ba? Kuma ya ba a yi amfani da wannan dabarar an ma hana irin aikata laifukan da ake yi din ba? Ai wannan ita ma wata mashiga ce ai.
So biyan kuɗin fansa kenan ake zato gwamnati ta yi ko kuwa?
To akwai lauje cikin naɗi, amma dai biri ya yi kama da mutum. Amma da Yahuza Getso ba shi da shaida. Eh, amma dai biri ya yi kama da mutum.
Eh, na.
In dai har ana iya amfani da wannan dabarar, to ya kamata a yi amfani da wannan dabara a hana masu aikata laifin aikatawa, ko kuma a karɓo duka mutanen da ke hannunsu don su shaƙi iskar 'yanci.
To jiya an kwato waɗannan su 100, kuma yanzu haka akwai ɗari da Da uku.
Ni fa ina jan kunnen ka. Ka yi wa bakin ka linzami.
To an karɓo 100.
A'a.
Akwai ɗari
An ga yara 100 sun zo tare da gwamnati. Malam Umaru, ka fa ja bakinka, ina jan kunnen ka.
To ko kana da ra'ayin waɗanda ke cewa tun da farko ma ba sace yaran aka yi ba?
A'a. To ka san akwai abin da ake cewa a meru meru meru, wasan nan da ya ake yi ana yarinta, ko taɓugo ko irin allan baku allan baku allan baku. To magana ta gaskiya, akwai alamomin tambaya. Me ya kai gwamnati ganganci, tuƙin tsaye da nuna rashin dattaku na ta ce za ta rufe makarantu?
Ah, to in ba a rufe makarantun ba, waɗanne hanyoyi za a bi don sassauta wannan matsala?
Ba gaskiya ba ne. Hanyoyin da za a ba suna da yawa, Malam Umaru. Ba na ce an san masu aikata laifin ba?
Akwai isassun jami'an tsaron da za ka ba wa kowace makaranta tsaro.
Malam Umaru, ba na ce an san masu aikata laifin ba? In an hana su aikata laifin, sun isa su yi?
Da gaskiya ne.
Ai magana ce ta tsakanin naƙi da na kasa.
Eh. To a Najeriya wani mataki?
Eh, to ai wannan tambayar kuma sai a kai gurin su minista, su Janar Christopher Musa. Ai wannan tambayar ba ta Dr.
Za mu kalli naɗin shi Christopher Musa.
Yahuza Getso ba ce. Amma dai shi Dr. Yahuza Getso yana kalubalanta cewar akwai naƙi ko na kasa. Dole akwai ɗayan biyu. Yauwa. Amma ina aka kwana, ina za a tashi?
Eh, wannan To za mu tsunduma batun shi sabon minista kuma tsohon babban hafsan soji na Najeriya, wato Janar Christopher Musa, wanda ya dawo a matsayin minista, wato inda kamar aikin nasa ya dan sauya salo da wanda ya a baya.
Ba Yahuza Getso ba gurin shi za a ji amsa ba.
Amma kafin mu shiga wannan da kuma can Jamhuriyar Benin da za mu leƙa mu ga yadda Najeriya ta kutsa duk da matsalolin tsaro tuli da ke gabanta, ta je ta kashe wata wutar a can ƙetare. Bari mu ɗan tafi hutun rabin lokaci. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da ƙwararren masani kan harkokin tsaro a Najeriya har ma da waɗansu ƙasashen, wato Dr. Yahuza Ahmad Getso, wanda yake mana bita da kuma fashin baki akan yanayin yadda tsaro yake da hanyoyin da za a bi don ganin cewa an samu cikakken zaman lafiya. In kuma sulhu za a yi, to ga hanyoyin da ya kamata a bi don samun sulhu na gari kuma dawwamamme a Najeriya. Za mu ɗan numfasa, idan muka dawo shirin zai ɗora. A dakace mu. To, haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne akan matsalolin tsaro da kuma canji, wato garan bawul na naɗin sauke tsohon minista da kuma naɗin sabon ministan tsaro, wato Muhammad Abubakar Badaru da kuma Janar Christopher Musa. Muna kuma tattaunawa ne da Dr. Yahuza Ahmad Getso, masanin harkokin tsaro a Najeriya. To Dakta, barkanmu da dawowa.
Malam Umar da masu kallon mu, barkanmu da warhaka.
To, kafin mu je ga jamhuriyar Nijar, a jamhuriyar Benin, bari mu kalli wannan sabon sauyi da aka samu, wanda ko shi Janar Christopher Musa ya ce ya yi mamaki kuma ya yi godiya ga 'yan Najeriya bisa ga kyautata zato da aka yi masa tun daga ayyana sunansa har zuwa ranar da aka rantsar da shi. Akwai wani canji da ake ganin za a iya samu a ƙarƙashin Janar Christopher Musa ta wajen ko ta fuskar yaƙi da rashin tsaro a Najeriya?
To, Malam Umar, shi dai Janar Christopher Gwabi Musa, muna da kwakwarar shaida akan mutumin kirki ne. Muna da kwakwarar shaida akan cewar yana ƙaunar na ƙasar Najeriya. Muna da kwakwarar shaida akan cewar mutum ne mai son a samar da zaman lafiya ta hanyar da ya dace. Muna da kwakwarar shaida akan cewar ya yi iya ƙoƙarin shi a cikin kaki a matsayin shi na sojan Najeriya har ya kai matuƙar tikewa ta mukami na ƙarshe a gidan soja. Muna da tabbas cewar Janar Christopher Musa ya koyi, ya samu tarbiyya daga magabata, tarbiyya irin wacce ta kamata. Muna da tabbacin cewar gidan soja bai sanya Janar Christopher Musa ya zama lalatacce kamar irin lalatattun jami'an sojin da ake da su a cikin wasu daga cikin jami'an sojojin ba. Muna da shaida da tabbacin cewar Janar Christopher Musa yana buƙatar ya zama mutum wanda baya dogara da cewar ya iya komai ko ya san komai, ko kuma tunda shine shugaba duk abin da ya zo da shi shine daidai. Yana da karɓar gyara da shawara da kuma buɗe ƙofa na cewar kowa ya zo ya gaya mishi me ya kamata a taru a yi don a kai ga yadda za a fitar da aya daga rogo.
Teamwork ɗin da yake ta magana ke.
Yawwa, kuma mun gamsu da cewar ko da ya zama minista yanzu, al'umma duk cikin naɗin da aka yi babu wata wanda ko a jihar da ya fito, jihar Kaduna, ko kuma jihar da aka haife shi, jihar Sokoto, Babu inda wani da wasa ko a fuska ko a murmushi ko a wani abu ya nuna cewar Janar Christopher Musa bai cancanta da mukamin da aka bashi na minista ba.
Sokoto.
Kuma kashi mafi yawa na 'yan Najeriya sun yi baƙin ciki da kukan zuci Na cire shi da aka yi daga shugaban hafsan sojojin Najeriya.
Eh, ƙwarai an samu wannan.
Kaga kenan da cire shi da dawo da shi da rayuwar shi na aiki, 'yan Najeriya sun nuna ƙauna da girmamawa. Wannan ina taya gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu murna da madalla bisa ga wannan nasara da ta samu.
Kuma daga ɗarewarsa a wannan kujera aka fara samun kamar sassaucin wasu.
Ana samun ci gaba bakin gwargwado.
Ana na.
Duk da yake muna kira ga mai girma minista da ya rage yawan magana, ya mai da hankali akan yin aikin, domin yawan maganar ba lallai ne ya sa a kai ga gaci ba. Ana iya ba da wata dama ta yin wani abu ya zo ya kutse wanda kuma zai zama tarnaki.
Har a je a ba 'yan ta'addan ma wata sata.
Saboda haka, Janar Christopher Musa, a matsayinka na ɗan uwanmu, a matsayinka na abokinmu, a matsayinka na ɗan Najeriya kamar mu, a matsayinka na ɗan arewa, muna a matsayinka na wanda muka gasgata, muke ganin mutunci da girma da kima, muna roƙonka da ka rage yawan magana. A koma teburi, a sha ruwa, a koma gona.
To, lallai kuwa.
A numfasa, a je a yi abin da ya kamata.
Wasu na ganin cewa duk da ire-iren ku masana harkokin tsaro kun yi yabo bisa ga wannan naɗi, amma ana ganin akwai zaratan wanda suke masu gidan shi Janar Christopher Musa da suka gama wannan aiki kuma suka samu nasarori. Kamar ɗauko ire-iren waɗancan tsofaffin hannun zai fi sama da a ce wanda jiya jiya aka cire shi a aikin soja.
Ai shi ɗan adam tara yake, bai cika 10 ba. Ba mu ce Janar Christopher Musa tsaifaffe ne, tsarkakakke ne, ba shi da nashi raunin ba. Amma wannan wani abu ne wanda shugaba Bola Ahmed Tinubu ne kawai zai iya ba da amsa. Amma dai mun ce ga namu, kuma ga dalilanmu.
Kuma an ɗauko shi ɗin.
Kuma an ɗauko shi. Kuma mun ce ga dalilai, ga abin da ya faru da aka cire shi daga kakin soja. Kuma mun ce ga abin da ya faru da aka zo aka bashi wannan mukami sabo na minista na tsaro, babban ministan tsaro ne ya zo ya riƙe kujerar nan. Kuma mun ce muna ganin akwai alamu kwarara bisa kyakkyawan zato cewar zai iya kai mu ga tudun mun tsira, amma fa akwai matsala. Wani hanzari ba gudu ba.
To, mece ce matsalar?
Wannan shiri aka yi na a taimaka mishi wajen yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa? Saboda wannan sana'a ta matsalar tsaro tana nema ko ta zama sana'a wacce ake samun maƙudan kuɗaɗe, wanda waɗanda suke samun maƙudan kuɗaɗen nan ko wannan irin abu suna iya yi, kuma a shirye suke na su ga cewar sun taɗe kafar Janar Christopher Musa da duk wanda zai iya bashi gudunmuwa ko taimakawa.
Gaskiya ne. Dan matsalar ta ci gaba. Subhanallah.
Na biyu, wanne shiri ake da shi don gane da abin da za a yi domin ƙarfafa da yauƙana da yalwata da faɗaɗa yanayi na gyara allowances da haƙuƙuwan ma'aikatan tsaro, musamman kuma waɗanda suka bar aiki, na a ba su haƙƙinsu a yanda ya kamata, don ya zama ya ƙarfafa wa waɗanda suke aikin gwiwa domin su taimaka wa Janar Christopher Musa ba tare da taɗiye ƙafa ko shanya hannu ko kuma wuce gona makaɗi da rawa wajen yin abin da ya kamata ba?
Lallai wannan
Wanne shiri ake da shi na ɗaukar matakin ba sani ba sabo akan jami'an tsaro? An daɗe ana kashe mutane, ana sace mutane don kuɗin fansa da sauran laifuka irin waɗannan. To amma me ya faru? Waɗanda aka ba wa damar su je su tsare garuruwa da ƙananan hukumomi da jihohi, sai zama ana ta musu ƙarin girma cikin jami'an tsaro, maimakon mu ga ana rage musu girma ko ana hukunta su da ladabtar da su saboda na ƙasa su koya, sakamakon cewar an baka riƙon guri kaza kuma an ci gaba da kashe mutane. Sai gwamnati ta yi shiri akan wannan, sannan Christopher Musa zai iya kaiwa ga gaci.
To,
Na biyar.
Yawa, to.
Malamai da sarakuna dole ne su haɗa kansu, su zo mu taru gaba ɗaya mu yi dan Allah, mu yi wa Janar Christopher Musa abin da yake buƙata spiritually, a addinance, domin a kai ga gaci.
To, Allah ya bada.
Sannan na shida, a tabbatar da cewar an samu tsarin da zai samar da kayayyakin aiki ƙaruwa da ninki ba ninki.
Oh, to.
Wasu na cewa Janar Christopher Musa ya ce bajet ɗin da aka yi, ma'ana kasafin da aka yi, ya yi kaɗan, akwai buƙatar a yi ƙari. Ai ƙare ƙare, ai tun da aka yi bajet ɗin na ce dama, tun da aka yi kasafin, ni ma tun daga sanda aka gabatar na ce ya yi kaɗan.
Na faɗa na ce Najeriya kamar ba Na faɗa na ce Najeriya kamar ba da gaske take yi ba.
Saboda tsaro kusan shine babban ginshiki.
Sannan abu na bakwai, har yanzu fa ba mu shirya yaƙi da 'yan ta'adda a Najeriya ba.
Kamar ya?
Saboda mun kasa ɗaukar matakin babu sani babu sabo akan duk wanda ya shafa. Ai akwai 'yan siyasa, akwai malaman addini, akwai shugabannin majami'u, akwai sarakuna, akwai 'ya'yan sarakuna waɗanda aka samu suna da alaƙa da ruwa da tsaki da hannu kai tsaye dumu-dumu wajen taimakawa 'yan ta'addan nan suke aikata abubuwan da suke aikatawa. A cikin gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu akwai waɗanda suke 'yan ta'adda ne, don ana da zargi da hujjoji a kansu na cewar suna ba wa gudunmuwa ko ta kai tsaye ko ta bayan gida iri-iri a ga 'yan ta'adda masu aikata wannan laifukan. Shi har yanzu shugaba Bola Ahmed Tinubu bai ji wannan ba ne a kunnen shi? In ya ji kuma me yayi? Tunda ba mu gani a ƙasa ba, akwai lauje cikin naɗi.
To, da
Domin kamata ya yi a ce ya zare su, an ba da umarnin a je a yi bincike kuma a kansu. In an yi bincike a dawo a gaya wa 'yan Najeriya, wane da aka zarga yana ba 'yan ta'adda gudunmuwa, mun je mun bincika ba gaskiya ba ne. To sai a ɗauko wanda ya zargin shi kuma sai a kawo shi, sai a hukunta shi, saboda a hana wani ya wani ƙazafi ko kuma a cire wanda yake taimakawa masu aikata laifi daga cikin al'umma don gudun kada ya ci gaba da ba da wannan gudunmuwar.
To, lallai fa.
To sannan abu na ƙarshe shine a samar da yanayi wanda zai ba wa al'umma damar shiga shige da fici ba dare babu rana wajen tattara bayanan sirri, isar da bayanan sirri, kuma a bi diddigi, a sa ido a tabbatar da bayanan sirrin ana amfani da su yadda ya kamata.
To, lallai wannan babbar magana ce.
Wanda aka samu da laifi na sakaci da aiki ko ƙin yin aiki, a hukunta shi hukuncin da zai zama darasi ga na baya.
a hukunta shi To, Allah ya ba su ikon yin wannan. Da waɗannan kalamai naka zai kai mu ga gaba ta gaba, wanda ka ce kamar an ƙi ne, akwai bambanci tsakanin an ƙi da kuma an gaza.
An kasa.
To a
Gazawa daban, kasawa daban, ƙin yi daban.
Yawa, wasu da yawa sun fusata kuma sun yi maganganu a kan yadda Najeriya ta taimaki ƙasar ko jamhuriyar wato Benin wajen daƙile wani yunkurin juyin mulki da sojojin ƙasar suka yi. Wasu na ganin cewa wato kai da gida bai ƙoshi ba za ka kai wa dawa. Ga matsaloli nan na tsaro mun kasa magancewa, amma mun je har mun magance wata matsala ta tsaro gagaruma da ta shafi ma kawar da gwamnati.
Yanzu idan gidanka ya kama da gidan makwabcinka ya kama da wuta, tsayawa za ka yi ka jira sai wutar ta zo gidanka sannan ka tafi kare ta?
To, wannan daidai ne.
A tsari na zamantakewa na duk ƙasashen duniya, ai ba ƙasar da ake aikata laifuka irin laifukan da ake aikata a ƙasar Amerika. Duk kusan ɗan Amerika yana da iko ya je ya sayi bindiga kamar yadda zaka je ka sayi tumatir.
Haka ne.
Kuma zai zaɓi irin bindigar da yake so.
Har da alburushai kuma.
Har da albarushai, kuma ba mai ce mishi don me. Kuma a Amerika ana kashe mutane, Amerika ana sace mutane, Amerika ana sai ciniki da harkar ƙwaya da makamantan ƙwaya. Duk laifukan nan da ake cewa a hana aikata su, Amerika ana yi. Amma kullum Amerika tana tafiya tana taimakawa Isra'ila, tana taimakawa Ukraine, ta ce ta taimakawa kaza, ta taimakawa kaza, ta taimakawa kaza.
Gaskiya ne. Wato wannan
To kenan kaga wato wannan abu da ya faru a ita wannan ƙasa ta Benin, wataƙila shi shugaba Bola Ahmed Tinubu, wannan ba hurumi na ba ne. Yana da waɗansu hujjoji da bayanai waɗanda ni ba zan iya samun su ba, wanda ya dogara da su, wanda ya ba shi damar cewar to lalle a je a taimakawa
wannan ƙasa,
ita wannan ƙasa don a cece ta daga 'yan kama karya. Na'am.
Eh, amma wasu na ganin cewa idan duk da ka ce ba huruminka ba ne, amma da yake ya shafi batun tsaro, barazana ce ta taso wadda take ƙoƙari ta haɗiɗiye wato wannan juyin mulki na sojoji kusan duka ƙasashen da ke makotaka da Najeriya. Watakila saboda shugaba Tinubu yana shugaban ECOWAS, shi yasa watakila aka yi wannan yunkuri.
To dama ai ka san cewar akwai dokoki da yarjejeniya na zamantakewa tsakanin ƙasa da ƙasa.
Da kuma tsakanin ƙasashe a dunkule, wanda ake cewa bilateral and multilateral. To kuma me yake akwai? Ai Najeriya ko ƙasar Benin tana iya neman taimako. Kuma ko da yanzu idan na zo gidanka ina jin yunwa, sai na sallama na ce yunwa nake ji, an ajiye maka tuwo. Idan ka bani ba za ka ƙoshi ba, idan ka ci ba za ka ƙoshi ba. To ba ya fi ba a ciki ka ɗiba ka bani ɗan ci, kai ma ka ɗan ci, ya zama ka samu wannan ribar.
Kaɗanci lalle.
Saboda haka wani abu ne mai kama da haka.
To wannan daidai ne abin da aka yi.
Illa dai kawai kuskure da abin mamaki shine an ce an tsirci ko an kama jirgin Najeriya da jami'an sojoji 11.
Yawwa. Yawwa.
Ko da yake kafin in shigo wannan shiri, kafin shigo wannan shiri na ji an faɗi cewar wai sun tafi ƙasar Portugal ne, jirgin ya samu matsala suka sauko.
A ƙasar Burkina Faso, eh. Eh, kan hanyar su ta zuwa Portugal ne.
To ni ina yin Allah wadai da hukumar tsaron Najeriya ko ɓangaren da ya fito da wannan maganar.
To.
Saboda in har gaskiya ne abin da aka faɗa, da kamata ya ce wannan bayanin ya fito ƙasa da minti 30 ko awa 3 da kama jirgin. A can baya, Malam Umar, an yi wasu ɓarayi a Najeriya. Ɓarayin gwamnati ne, ba wai ɓarayi masu tara mutane ko su je gidan mutane su sata ba, masu satar dukiyar ƙasa, masu zuƙe-zuƙe, ɗauke-ɗauke, karɓe-karɓe, handama da babakere, da ciki da dukiyar ƙasa, waɗanda aka samu suna ɗaukar dukiyar Najeriya ta amfani da jirage ko na soji ko dai na gwamnatin ƙasa don tafiya abin da ake cewa ɓoye kuɗaɗe a wasu ƙasashe, money laundering.
Eh, na. Eh. Eh, akwai irin waɗannan zarge-zargen da.
To shin wannan jirgin ya aka yi aka ɗauki kusan awa 24 kafin a bayyana dalilin da ya sa aka tilasta shi ya sauka a ƙasar Burkina Faso? Su waye a cikin jirgin? Me mukamansu? Me za su je a Portugal?
Eh, amma tun da rundunar sojin eh.
Waye aike su? Me yasa suka shiga sararin samaniyar? Bari in gaya maka wani abu. Ita iyaka da ake cewa to boda guda uku ce fa. Ta kowace ƙasa, ta kowane yanki da ta kowane lardi.
Eh. To.
Akwai iyaka ta sama, iya faɗin murabba'in ƙasa da'irar, wannan shine ake cewa airspace.
Eh. Eh, airspace.
Akwai ta ƙasa, shine land army, wancan air force.
Eh.
Akwai na ruwa, su ne marine.
Eh. Navy kuma.
To duka waɗannan akwai dokar zamantakewa, akwai hukumomin da ke kula da sararin samaniya irin su NCA, Nigerian Civil Aviation, su ƙarƙashin dai ma'aikatar sufuri.
Iyakoki ne. Irin su nama, eh, wannan aviation, eh.
Yawwa, yawwa. To akwai ma'aikatu da yawa wanda su ne ke da haƙƙin wannan abubuwan. Ita kanta hukumar sojin saman Najeriya tana da tsari na ya kamata jirgi ya tashi kuma ina za shi, mai yasa zai tafi.
To.
To in akwai wannan, ya aka yi shi wannan jirgin ya tashi har ya kai sararin samaniyar ƙasar Burkina Faso ba tare da ƙasar ta sani ba?
Ai an ce wucewa yake.
Ai ko wucewa za ka yi, Malam Umar,
Ya sararin samaniyar wata ƙasa sai ta sani.
ai dole sai da izini, sai da sanarwa. Ai airspace ne.
To. Yanzu kamar jiragenmu da ke tafiya, mu ɗauki aikin hajji misali, waɗannan ƙasashen Chadi da Sudan da dole sai sun san kafin ya
Duk suna tattaunawa tsakanin hanyoyin sadarwa na jirgin da kuma hanyoyin sadarwa na ƙasashen da kuma tauraron ɗan adam wanda yake kula da sararin samaniyar, wanda ta nan ake samun bayanai suke saukowa zuwa akwatin talabishin ko kwamfuta, inda ake tattara wannan bayanan ana sanin ina jirgin yake, ina ya kwana, ya za a yi kaza da sauransu.
Kamar yanzu wannan bayanai da gwamnatin Najeriya ke yi kamar ba za su iya zama abubuwan karɓuwa ga ƙasar Burkina Faso ta saki wannan jirgi ko ta.
In dai ni ne a matsayin ƙasar Burkina Faso, wannan bayanan ba su gamsar ba.
Eh, ba masu. To za a ci gaba da riƙon su kenan kuma tunda an cire ƙasashen daga wannan ƙungiyar tarayyar yammacin Afirka.
Sosai.
Bari a gurguje Dakta kafin lokacin ya cika, saboda lokacin ma ya fara hararan mu, kalli maganar 'yan sandan jihohi ɗin nan wanda gwamnonin Najeriya suka fara tattaunawa a kai, ko gwamnonin arewacin Najeriya. Shin lokaci bai yi ba da za a mai da hankali wajen 'yan sandan jihohi ɗin nan?
Kuskure ne a halin yanzu mu 'yan sandan jihohi, su kansu na gwamnati na tarayyar ya aka cika mu'amalar gudanarwa da su.
Ai kana kallo, muna kallo yadda gwamnoni da suke amfani da su wajen a cimma makasudansu da burukansu. Ka dubi yanzu aikin ɗan sanda aka yi, aka tawa kamo Muhuyi Magaji Rimin Gado.
Lallai kuwa.
Kaga wannan cin zarafi ne. Akwai yaro wanda aka kama a kasuwa a Kaduna saboda ya yi wata magana wanda watakila wannan maganar bata cancanci a ce ta kai ga abin da za a kama shi ba.
Amma Muhuyi Magaji mutum ne da ya jagoranci wannan ma'aikata ta cin hanci rashawa.
Yana gurin sana'a shi. Ko da ya gaji ma'aikata ta cin hanci, irin yadda aka kama shi haka ya kamata a kama shi? Ba gwamnati ne a jihar? Ai shiga shara ne ba shanu. Ai ya saba, ai ba a bi ka'idar doka ba. Ai masana doka sun fito sun yi bayani, sun gaya mana abubuwan da aka sabawa da kuma tsarin da ba a bi ba. Wannan kama karya ce. So ire-iren waɗannan suna nan. Gwamnati kamanta cewar a can baya Mahadi Shehu ya riƙa shan irin waɗannan wahalhalun
Eh, ƙwarai kuwa.
da sauran 'yan gwagwarmaya ga sunan barkatai waɗanda aka yi ta faman shan irin waɗanda samun irin waɗannan matsalolin.
Wannan ba dalili ba ne da
Sauran kaga ba zai zama dalili da za a yi amfani da shi a ce irin abubuwan da muke gani na kama karya, na rashin sanin ciwon kai, kuma matsawar munafuncin da ke tsakanin gwamnoni da matsakaitan al'umma, mutane a cikin al'umma waɗanda ake cewa elites, yana nan, to babu yadda za a yi 'yan sandan jihohi su zama masu amfani.
Duk da wasu ƙasashe
Matsawar munafuncin da ke tsakanin sarakunanmu da gwamnoni da sauran shugabanni waɗanda suke da makamai a tarayya, to ba yadda za a yi jami'an tsaron 'yan sandan jiha su yi amfani, sai dai su zama wata sabuwar illa kuma su ƙara haifar yin jagoranci zuwa haifuwar waɗansu sababbin laifuka. Malam Umar, wallahi duk wanda ya ci gaba da zalunci, wallahi mu ma za mu nuna mishi bai isa ba.
Kamar ya?
A to mu je a ci gaba da gashi.
Idan gwamnati ta ci gaba da zalunci
A ci gaba da gashi, mun san ta inda za mu fito ai.
To amma ya ka kalli zaman su wannan gwamnoni wanda suka kuma yanke
Wannan taron da shi da taron teburin mai shayi wanda wani zai zo ya ce a sa mai Indomi da kwai, wani ya ce a sa mai milk, madara ta ruwa kofi ɗaya ko kwata, wani zai zo ya ce a sa mai biredi a soya kwai a sa Bournvita da sauransu, a sa mai bota, wani zai ce a bashi biredi ɗaya, wani zai ce a bashi biyu.
A'a. Haka wannan
Ƙarshe dai taruwa za su yi su tashi ba mai manufa kwakwara. Saboda haka wannan taron da shi da abin da ake kira zaman teburin mai shayi da wannan taron duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Ko dan ba gayyaci masana harkokin tsaro ire-iren ku zuwa ga wannan taro.
Saboda ba shine dalili ba. Ba shine dalili ba.
Amma
Ai mun sha ba su amsa, ai yau shekara nawa ana fama da matsalolin a arewa. In har da gaske suke, ai sun naɗa kwamitoci a baya sun fi gaban a ƙirga. Don Allah su je su koma su duba rahotannin waɗannan kwamitoci, su kakkaɓe ƙurar da ke kansu, su yi amfani da su.
Me suka ce kuma?
Kuɗaɗen na haka na ce haka ya kamata su yi.
Oho, to.
Kuɗaɗen da ya kamata da suka kashe a Kaduna, da kowannensu ya ƙirga nawa ne ya kashe, ya koma jihar shi ya samar da wani abu wanda zai rage kaifi da raɗaɗin talauci, su gani in ba a zauna lafiya ba. Wani gwamna fa, Malam Umar, gwamnan jihar Borno, Baba Gana Umara Zulum, Ya ce fa ya kashe naira biliyan 100 a harkar tsaro A cikin shekara ɗaya.
Ka ma faɗe shi. a shekara ɗaya.
Don Allah don Annabi ina roƙon 'yan jihar Borno, in ba munafunci a zuciyarku, ku fito ku gaya min me a yawan adadin al'ummar jihar Borno, kuma naira biliyan 100 idan aka raba wa mutanen jihar Borno, don Allah talauci zai ci gaba da wanzuwa?
Ai akwai matsala.
Wannan fa na shekara guda ne.
Eh, akwai matsalolin tsaro a Borno wanda ba za a ƙi yarda da cewa an yi yaƙi da matsalar tsaro.
Malam Umar. Malam Umar. Ai akwai abin da za ka yi ka magance matsalar tsaro. Shi ciwo idan aka soke ka da wuka, ai ba za ka je an soke ka da wuka a ciki kuma ka je ka sa bandeji a ido ba.
A ba zai yi.
Malam Umar, idan gashi ya yawa, ai ana aske shi.
Kwarai kuwa.
Idan haƙori yana ciwo, ai cire shi ake yi. In tasono ya taru a hanci, ai zare shi ake yi. Idan mutum ya sa riga, ai baya zama da ita awa 24, wani akwai lokacin da yake zuwa yana cire ta. Me yasa idan ido yana ciwo shi ba a cire shi?
To yanzu wannan ka ba wa 'yan jihar Borno assignment kenan, su je su nemo.
Sosai. Sa su kidanya biliyan 100, biliyan 100 su kidanya ta, su kasafa ta, A tsakaninsu yawan al'ummar jihar. Wannan na shekara ɗaya ne fa, Malam Umar. Baba Gana Umara Zulum ya shekara ta shida kenan yana gwamna.
Yanzu in za a ce a cikin shekaru 6n nan ya kashe kenan biliyan 600.
Yawwa. To inda gaske ake wannan matsalar tsaron da ake fama da ita, wannan naira biliyan 100n da ya kashe, wallahi za ta magance matsalolin da ake fama da ita na tsaro a jiha 19.
Kusan A jiha 19.
19 kuma, Malam Umar, wallahi har da rara.
Subhanallah.
Rara kuma irin wacce ni da kai za mu je a nuna mana gurin da ake fakin motoci na sayarwa. Ka duba wata dan ƙarerriyar mota wacce an ka je matarka ta jiwo hon, daga waje za ta fara jiwo ƙanshin turaren cewar mijinta ya zo da alheri da albarka.
Gaskiya ne.
Da kai da ni da Fa'iza da Abdul Fatah da ragowar kuɗin, har Shehun Borno wallahi za mu saiwa don ƙarerriyar mota wacce in ya to yana tafiya, al'ummar garin bare barin nan na Borno za su gane. Ka san dama da yawa yawan su ba wayo ke gare su ba.
A ba wayo ke gare.
Ai bayan Fulani ne ai.
Gaskiya ne. To kada ka jawa shi gwamna Babagana Zulum hukumar EFCC ko ka shuna masa EFCC a daidai wannan gaba da yake gab da sauka daga
To ai ka ƙara lalata wata maganar ai.
To.
In ka ce EFCC, kana da wani abu FCEE da ake da shi ai.
To ba EFCC?
A FCEE ake da shi.
Me yasa ka ce haka?
Saboda ai in dai ƙwarewa ce akan maganar cin hanci, ai su za su fara tuhumar kansu tukunna kafin su tuhumi wani. Malam Umar, idan ka ji an ce a kamo ka, wai an kana kama ka da laifi na cin hanci da karɓar rashawa, to Malam Umar, kuɗin da ka ɗiba, runguma ce baka iya ba.
To amma in ka iya
Dan kai dan ka kai.
Amma in ka iya runguma.
Amma idan ka iya sa masaki,
Ka kwasa.
ka tallabi masaki, ka yi haka, ka kamfato da ceburinka ka cika, Ka runguma, to ai sai dai a zo ana maganar cewar yaya za a yi, nawa ne ka san mu, nawa ne ka san ka.
To ka sha. Amma ba a iya kwato kuɗaɗen.
To in ana kwatowa, Malam Umar, ka gaya min mutum ɗaya da aka ƙwace nashi.
Allah ya kyauta. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu a cikin wannan shiri, kuma da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu. Saboda lokacin da aka ɗebarwa shirin ya kawo jiki, tilas mu ja wato tabarmar shirin kuma mu gintse shi a daidai wannan gaba. A madadin bakon namu, wato Dr. Yahuza Ahmad Getso, wanda ya taimaka mana a cikin wannan maudu'i na matsalolin tsaro da kuma garan bawul ga canje-canjen ministoci na tsaro ɗin a Najeriya da kuma daƙile wani yunkurin juyin mulki da aka yi a ƙasar Jamhuriyar Benin daga wato gwamnatin Najeriya. A madadin Mr. Emmanuel wanda ya naɗi wannan shiri yayin da Emino ya sada mu da ku, a madadin Ruben Okala, babban manaja na wannan gida, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya, ma'asala.